A 1930 da wani abu a Falastin an yi wani taro, har sau uku ma nake ji aka yi wannan taron, na Kiristocin da aka aika da su ƙasashen Musulmi domin su yi aikin jawo hankalin Musulmi su raba su da Musulunci. Don shi ne manufarsu. Manufarsu ba shi ba ne su mai da Musulmi Kiristoci. In sun zama Kiristocin da ya fi musu dama-dama, amma manufarsu kar ma su zama Kiristoci, su raba su da Allah. Wannan shi yasa da suka zo suna jawabi a Papa Pope a lokacin, wani babban limami Samuel Zomar shine shugabansu gaba ɗaya, ya saurare su suna alhini, suna baƙin ciki na cewa ba su yi nasara akan Musulmi ba, don 'yan tsirarin da aka samu ba su da yawa suka shiga addinin Kirista. Da ya tashi yana musu bayani, me ya ce? Ce, "Duk na ji jawabinku, amma kun yi kuskure. Ai ku sani dama Musulmi na gaskiya ba zai shiga addinin Kirista ba." Kuma gaskiyar lamari kenan, don ba wani hankali a addinin Kirista da zai jawo hankalin Musulmi, ba wani abu na hankali da zai jawo Musulmi ya shiga addinin Kirista. Duk hauka ne a ciki. Zan ɗan yi bayani. Addini na gaskiya guda ɗaya ne kawai, addinin Musulunci. Har atta Annabi Isa Musulunci ya zo da shi. To saboda haka me zai ja Musulmi a cikin addinin Kirista? Abu ne na rashin hankali. Trinity ne da hankali a ciki ko hauka? Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne shine a hankali a ciki? Da sauran shirme irin waɗannan, duk su ne ƙa'idojin addinin Kirista. To shine sai ce ba zai shiga ba. Ɗayan in ka ga Musulmi ya shiga addinin Kirista, in ma yaro ne bai san meye Musulunci ba, aka zo aka tarbiyyantar da shi akan haka. Dama tasirin tarbiyya ba ƙaramin al'amari ba ne. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullu mauludun yuladu ala alfitra illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kaga tasiri, an haifi mutum Musulmi su mai da shi Kirista, dan duk wanda za a haifa Musulmi ake haihuwar shi alal fitra, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Amma iyayen shi su mai da shi Kirista saboda tarbiya, mummuna tarbiya, ko ba Yahude ko mai bautar gunki ma. To shine sai ce musu, ko kuma in ma babba ne, sai in yana neman wani abun duniya ya ga ba zai samu ba sai ta wannan hanya, zai iya shiga addinin Kirista. Amma an banda su, ba wani Musulmi da zai shiga. Amma ku sani, manufar da ya sa muka tura ku ƙasashen Musulmi ba shi ba ne kuma da su Kiristoci. In an yi haka ma an girmama su. Haji Muhammad Kutub ma na gaya wannan bayanin a cikin Waqi'un al-Mu'asir. An tura ku ne ku mai da su, ku raba su da Allah kawai, ku raba su da kyawawan ɗabi'un da za mu yi magana a kai, wanda su ne suke ba su ƙarfi. In kun haka kun gama da su. Sauran 'yan uwan Turawa 'yan mulkin mallaka sun samu hanya tibis sai su shigo, kuma da daɗewa suka samu suka shigo suka kama ƙasashen Musulmi. Shi yasa suka tabbatar da tsarin ilimi wanda aka gina shi akan irin tsari na Ingila da Amerika. A bisa wannan tsarin an tsara shi ta yadda zai mai da ɗan Musulmi malalaci, mai so ya ci bilis, mai sharholiya da bushasha ga duk abin da ya samu na duniya, ko ilimi ko mukami ko dukiya. Haka da yawan 'ya'yan Musulmi suke, kuma ku ce ba ku ci nasara ba. Ai ba sai sun shiga addinin Kirista ba. To wannan shi yasa mutane da farko Musulmi suka kyamanci wannan, ko a nan arewacin Najeriya, ko a nan arewacin Najeriya an kyamanci ilimin boko, akan haka ne aka kyamance shi. Amma wannan ba yana nufin addinin Musulunci yana da gaba da ƙiyayya tsakanin shi da ilimi ba, kowane iri ne. Don kowane irin ilimi kake nema kana kai saboda Allah, baka da sakamako sai aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, nakira, kowane irin ilimi, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Wanda ya bi wata hanya kowace iri ce, inda bata saba ma shari'a ba, yana neman ilimi, ilimi kowane iri, Allah zai sauƙaƙa mishi wata hanya zuwa shiga aljanna. In banda addinin Musulunci, wanne ne ya ba ilimi wannan matsayi? Babu. To saboda haka ba ana nufin wai, amma ilimin da zai sa ka manta da Allah.
Ilimin da zai sa kai watsi da dokokin Allah har ka ga cewa akwai wani tsari da ya fi na Allah, ba ilimin arziki ba ne, ilimin halaka ne. Kuma in ka san musuluncinka, kowannen ne ya kamata ka karance shi, ka san sharri. Cikin sahabbai, ina jin Abu Dharr ne kowane ne wanda yake cewa kowa yana ma manzon Allah sama tambaya na alheri, ni sharri nake tambaye shi saboda in san sharrin in guje mishi. Huzaifa. Hagan? To saboda haka ilimi ba a kowane iri ne, kwaminisanci ne maka karanta shi, ko sex education na iskancin nan ka karanta. Ni na karanci sexuality education, na ga irin batsar da halakar da ke ciki da sauran abubuwa irin waɗannan. Haka ya kamata dole mu karanta su saboda mu faɗakar da 'yan uwa sharri da kuma halakar wannan al'amari. Ba ka sanin abu in ba ka san, in ba ka ilimi akan shi ba. Yanzu sharrin da ake ta kullo mana, ana kawo mana a matsayin alheri, mun rufe ido saboda matsankar jahilci. Abin da zai kashe kai, halakar da kai, ka karɓe shi hannu biyu. Wasu kuma saboda abin duniya, kaman allurar rigakafin nan, ba ita bace dai magana akai. Jahilci ne sa da son abin duniya, saboda an yi nisa da Allah. Abin da zai halakar da jama'a, kana gaya ma wani ma yana toshe kunne, ba so ya ci, saboda ya san akwai wanda ya san cewa illa ce, amma ba so a yi maganar. Amma mafi yawancin mutane ba san illar da ke ciki ba, amma sun dan sai kafirai, kafirai, ƙasashen kafirai ba masoyanmu ba ne, maƙiyanmu ne. Wannan ya isa kawai ya sa ka kai kafa kafa.